Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana. A karon farko wani malamin addinin Musulunci ya tona wa jaruma Maryam Yahaya asiri akan abubuwan da ta aikata a baya da kuma abubuwan da take aikatawa a yanzu haka. Wanda idan ba za ku manta ba, mai sauraro, kun san cewa a kwanakin baya jaruma Maryam Yahaya ta yi wata mummunar rashin lafiya wacce har ta fita daga hayyacinta, inda ta koma ga Allah, kuma sai Allah ya ba ta sauƙi. Bayan ta warke kuma a yanzu haka ta ci gaba da abubuwan da take. Wannan malami ya fito ya yi wata magana mai harshen damo, duk da dai bai kama sunan jaruma Maryam Yahaya ba, amma ya bayyana wasu abubuwa masu mahimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da ya bayyana a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu saka maka cikakken wannan bidiyo, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, duk wani masoyin Maryam Yahaya ya kamata a ce ya tsaya ya kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ya ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, ka san cewa jaruma Maryam Yahaya a shekarun baya ta yi wata mummunar rashin lafiya wacce ta fita daga hayyacinta, inda aka cire ran Maryam Yahaya, domin kuwa duk wanda ya ganta sai ya tausaya mata. Haka zalika duk wanda ya kalli Maryam Yahaya a lokacin da ta yi rashin lafiya, babu wanda zai cewa jarumar ce, domin kuwa jarumar ta fita daga hayyacinta. Sai kuma Allah ya ba ta sauƙi, domin kuwa a lokacin da take rashin lafiya ta koma ga Allah, inda Allah ya ba ta sauƙi. Sai kuma a yanzu haka ta ci gaba da abubuwan da take aikatawa, inda wani malami ya fito ya bayyana wasu al'amura masu mahimmanci wanda ya kamata a ce ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Ga bidiyon ka kalla domin ka ji abin da wannan malami ya bayyana a halin yanzu. Muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
Akwai wata 'yar fim da nake tunawa a kullum idan ina karanta wannan ayar. Wallahi kullum sai na tuna ta in na zo zan karanta wannan ayar. Ayar ce Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin suratu Yunus yake. Allah ya ce wa idza massal insana durru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima. Allah ya ce idan ɗan adam cuta ta shafe shi yayi rashin lafiya, da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima. Allah ya ce sai kaga gashi ne yana ta roƙon mu, yana tsaye ne, yana zaune, yana sungune. Allah ya ce ya koma zuwa ga Allah ta ko ina. Allah ya ce falamma kashafna anhu durrahu. Allah ya ce in muka yaye masa wannan cuta, marra ka allam yad'una ila durrin massahu. Allah ya ce sai ka gan shi yana tafiya, ya koma rayuwa kamar ba shine cuta ta shafe shi a baya Allah ya masa wa'azi ba. Duk sanda na karanta wannan aya, wallahi sai na tuna wata baiwar Allah yar fim da ta taɓa yin wani rashin lafiya. Yanzu ta warke, ta warke, yanzu ta koma yadda take da yadda take tsalle-tsallenta da duk abin da take yi. Duk sanda na karanta wannan aya ina ƙara wa'aztuwa, ina ƙara ɗaukar izina, in ƙara tabbatar da maganar Allah in na lura, in na dubi rayuwar 'yar fim ɗin. Lokacin da ta yi rashin lafiya, kai ka zo ka ce wato abun tausayi malam, ta ko ina malam addu'a kawai take nema, a taya ta da addu'a ta wani. Amma yanzu ta warke, ta ci gaba da tsalle-tsallenta da ɗamewa, tana fita, tana rawa, tana rashin kunya. Allah ya yi gaskiya, Allah ya yi gaskiya ko Allah bai yi gaskiya ba? Allah ya yi gaskiya. Ku ji yadda ayan take. Allah ya ce idan cuta ta shafi mutum sai kaga ya koma ga Allah, addu'a kawai yake nema dare da rana, a zaune ko a yaushe addu'a kawai yake yi. Allah ya ce in muka cire mishi cutar muka yaye masa, Allah ya ce sai ya koma yana rayuwar shi kaman ba shi ne muka gama masa wa'azi da cuta a baya ba. Wallahi kullum in na karanta wannan ayan ina tunawa da wannan baiwar Allah.
Idan fa Allah ya sa kai rashin lafiya, Allah ya jarabce ka da cuta, to Allah ya jarabce ka da wannan cutar ne fa dan ka ɗauki izina, dan ka ɗauki wa'azi, wallahi. Shi yasa Allah yake cewa wala nudhiqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbari la'allahum yarji'un. Allah ya ce za mu ɗanɗana mutum azaba ɗan kaɗan ba babba ba. Allah ya ce la'allahum yarji'un, ko zai hankalta ya koma zuwa ga Allah. In Allah ya sa kai rashin lafiya, wa'azi ce, jarabawa ce, jarabawa ce.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da wannan malami ya bayyana dangane da jaruma Maryam Yahaya. Inda mutane da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa wannan bidiyo bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci, haka zalika bidiyo ne wanda ya kamata a ce a yanzu haka Maryam Yahaya ta kalli wannan bidiyo, domin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka haka ne. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa ba iya jaruma Maryam Yahaya kaɗai ba, mutane da yawa a lokacin da suke rashin lafiya za ga sun koma ga Allah, sun tuba, sun daina abubuwan da suke, amma da zarar sun warke sai ga sun koma aikata abin da suke aikatawa. Wanda mutane da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa ya kamata a ce mutum idan har ya yi rashin lafiya to ya daina abin da yake, to idan har ya tashi ya warke to tabbas ya ɗora daga inda ya tsaya, to ya daina abubuwan da yake, tuban da ya yi a lokacin da yake rashin lafiya to ya ci gaba da wannan tuban har abada, to Allah zai gafarta masa abubuwan da yake. Amma da zarar mutum ya warke sai ya ga cewa mutum ya ci gaba da aikata abubuwan da yake. Hakan ne ya sa mutane da yawa a halin yanzu suke fitowa suke bayyana ra'ayinsu dangane da irin abubuwan da suke faruwa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan bidiyo da ka kalla a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da wannan labarin da ka saurara. Kuma a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan bidiyo da ka kalla na wannan malami? Kuma wacce nasiha za ka yi wa jaruma Maryam Yahaya? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora.